Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Maryam Dauda ce tare da Ibrahim Ka Almasi Garba da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na rana a yau Talata, 5 ga watan Disamba na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, shugaban Najeriya ya ba da umarnin a yi bincike kan musabbabin harin jirgin saman nan wanda ya hallaka mutane wajen 85 a Kaduna. Sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas sun fafata yau a kudancin zirin Gaza, yayin da ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa ke daɗa nuna damuwa kan makomar farar hula. Sannan yau shugaban Ukraine zai yi jawabi ga 'yan majalisar dattawan Amurka kan buƙatar ƙarin tallafi don ci gaba da yaƙar Rasha mai mamaya.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wata babbar kotu a birnin Accra da ke Ghana ta yankewa wata mata 'ya ƙasar China hukuncin ɗaurin shekaru 4.5 a gidan kaso bayan samunta da laifuffuka da yawa da suka hada da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, matakin da masu gwagwarmaya suka yaba da shi.
Kaga wannan yau abin da aka yi mashawa ne ga shi alhamdulillah, saboda irin masifa da muke gani a cikin lamarin wurin ruwan shanmu. Yanzu ma akwai wasu ma 'yan gona ma da kan suna kuka saboda suna su shuka abinci, ƙarshe wallahi ba su samu abincin kan da suke so.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane na ci gaba da bayyana juyayi tare da yin kiran ɗaukar matakin da ya dace bayan da wani jirgin saman sojan Najeriya ya jefa bam kan wasu masu taron maulidi a jihar Kaduna a farkon wannan makon. Sannan za ku ji cewa gwamnatin mulkin sojan Nijar ta soke ƙawancen sojanta da ƙungiyar tarayyar Turai ta EU bayan da EU ɗin ta dakatar da tallafin da take ba rundunar Jansin Sahel. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin noma tushen arziki wanda ya tattauna akan batun kaddamar da noman rani da aka yi a jihar Jigawa da ke Najeriya. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
To assalamu alaikum masu saurare, da fatan an wuni lafiya, ga labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a yi bincike kan musabbabin harin jirgin sama mara matuƙin nan wanda aka kai a ƙarshen mako har yi sanadin mutuwar mutane 85. Wannan mummunan harin ya auku ne a ƙauyen Tudun Biri da ke jihar Kaduna ta arewacin ƙasar ranar Lahadi yayin bikin Maulidi. Haka zalika gwamman mutanen ƙauyen sun ji raunuka. Ofishin fadar shugaba Tinubu ya fitar da wani bayani inda yake bayyana alhininsa kan al'amarin wanda ya kira abin takaici mai tayar da hankali da ƙona zuciya matuƙa. Sojojin Isra'ila sun fafata da mayaƙan Hamas a yau ɗin nan Talata a zirin Gaza, inda suka fi mai da hankali kan kudancin Gazar, yayin da ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa ke bayyana damuwa cewa farar hula fa ba su da wurin fakewa daga wannan tashin hankalin. Tankokin yaƙin Isra'ila da sojoji sun danna daura da Khan Yunis, wani birnin da ke kudu wanda kuma shine na biyu a girma a zirin Gaza, a yayin da kuma hare-haren da Isra'ila ta kai da jiragen sama suka rutsa da kudancin Gazar. Wani gargaɗin da sojojin Isra'ila suka yi a 'yan kwanakin nan ya umarci mutanen da ke wasu unguwannin Khan Yunis da su bar wuraren saboda tsaron lafiyarsu. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai yi jawabi ga 'yan majalisar dattawan Amurka yau ɗin nan Talata, a daidai lokacin da fadar shugaban Amurka ta White House ke ta ƙoƙarin ganin 'yan majalisar tarayyar Amurka sun gaggauta amincewa da ƙudurin samar da wani ƙarin kuɗi don taimaka ma Ukraine a ƙoƙarin da take yi na kare kanta daga mamayar Rasha. Shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa Chuck Schumer ya ce an gayyaci Zelensky ne ya yi jawabi ta kafar bidiyo a wani zama na sirri a ta bakinsa saboda mu ji kai tsaye daga wurinsa kan halin da ake ciki yayin da 'yan majalisa za su kaɗa ƙuri'a kan wani ƙudurin doka wanda zai haɗa da batun biliyoyin daloli da za a baiwa Ukraine a matsayin tallafi. Daraktar ofishin harkokin kasafin kuɗi da gudanarwa na Amurka, Shalanda Young,
Ta yi gargaɗi a wata wasiƙa ga 'yan majalisa a cewa zuwa ƙarshen shekara Amurka za ta rasa kuɗaɗen tura makamai zuwa Ukraine da kuma wasu agajin.
To madalla, kafin ku ji ƙarashin labaran duniyar za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Wata babbar kotu a Accra, babban birnin Ghana, ta yanke wa wata 'yar ƙasar China mai suna Aisha Huang hukuncin ɗaurin shekaru 4.5 a gidan kaso bayan da aka same ta da laifuffuka da yawa, ciki har da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da shiga ƙasar ta barauniyar hanya. Kotun ta kuma ci ta tare kuɗi, matakin da gwamnati tare da masu fafutuka suka ce zai iya taimakawa wajen daƙile matsalar, wato matsalar haƙar ma'adanai da ke gurɓata muhalli a ƙasar. Wakilin Muryar Amurka Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
An zargi Aisha Huang da kasancewa ɗaya daga cikin masu hannu dumu-dumu wajen gurbata muhalli sakamakon hakar gwal ba bisa ka'ida ba, musamman a yankin Ashanti na ƙasar Ghana. Tun da farko an kama ta tare da tisakiyarta daga shekarar 2018 bayan da babban mai shigar da kara ta gwamnati ya yanke shawarar dakatar da shari'ar da ake mata, inda ake zarginta da aikata laifukan hakar ma'adinai ba bisa ka'ida ba. Sai dai kuma rahotanni sun nuna cewa ta sake shiga ƙasar ne domin ta aikata irin waɗannan aika-aikar da ya sanadin korarta daga ƙasar. A watan Oktoban shekarar 2022, Attorney General ɗin ƙasar ya yanke shawarar gurfanar da ita a gaban kotu bisa laifin da ake zarginta da shi kafin korarta da kuma wasu da ta aikata tun shigowarta a ƙasar. A cikin tukumar na baya-bayan nan, masu shigar da kara sun ce Aisha ta samu izinin hakar ma'adinai ba bisa ka'ida ba a wani gari mai suna Bepɔtintin da ke gundumar Amansiya ta yamma na yankin Ashanti. Sannan kuma tana gudanar da wani kamfani mai tallafawa masu hakar ma'adinai tare da ɗaukan 'yan ƙasashen waje aiki ba bisa ka'ida ba da ma shiga ƙasar bayan an haramta mata aiwatar da hakan. Aisha Huang ta musunta aikata waɗannan laifuka, kuma lauyoyinta sun buƙaci da a ta zuwa China maimakon a ɗaure ta gidan kaso, abin da alkalin wannan kotu mai shari'a bai amince da ita ba. Bayan zartar da hukuncin, mataimakin Attorney General ɗin ƙasar ya faɗa wa manema labaru cewa ba wannan kaɗai ne karar da ya shigar na masu hakar ma'adinai ba bisa ka'ida ba, kuma za su ci gaba da aiwatar da hakan har sai an kawo ƙarshen wannan ƙazamin aiki.
Those who have gone contrary to our laws respecting mining will be dealt with.
Masu ruwa da tsaki ta fannin hakar ma'adanai sun yi farin ciki kan wannan mataki da kotun ta ɗauka. Armiyawu Usama na ɗaya daga cikin masu fafutukan yaki da masu gurbata muhalli a ƙasar.
Matakin da gwamnati ya doki anyan kenan, kuma ya kasance ita wannan mata Aisha Huang wata take-taken da ta zo ta yi cikin Ghana kan anyan galamsey da illegal mining da shigowa cikin garinmu ba wai kan anyan da ya kamata ba. An ba ta shekaru 4.5. In ka duba asad July 20th, 2022, an yi kamin Canisawa ina ga suna fin 100, amma asad wannan lokacin ka duba cikin prisons in Ghana duk baki ɗaya ka sami Chinese prisoners biyu kawai ke ciki. Shi yasa ita wanga Aisha Huang da aka ne aka sa mata suna Galamsey Kingpin, hanyar da aka bi da ita nan ya sorotar da waɗanda ke fatan su bi kan wannan hanya ko waɗanda ke wannan. Shi yasa matakin da gwamnati doki ina ga mai kyau ne.
Shi kuwa Faisal Ismaila, mazauni a yankin Amansiya da hakar ma'adinai ke ci gaba da gurbata ruwan shan su, ya ce.
Kaga wannan yau abin da aka yi mashawa ga shi ce alhamdulillah, saboda irin masifa da muke gani a cikin lamarin wurin ruwan shanmu. Yanzu ma akwai wasu ma 'yan gona ma da kan suna kuka saboda suna su shuka abinci, ƙarshe wallahi ba su samu abincin kan da suke dai suro musu kan da suke so. Saboda shi yau abin da aka yi mashawa ga sun na ce duk wani mai kishin kasa wallahi gode ma Allah, da kuma 'yan citizen da suke aikin mining ya zama musu lesson.
Rahotannin baya-bayan nan da hukumar kula da gandun dazuka ta ƙasar Ghana ta fitar sun nuna cewa Ghana ta yi asarar gandun dazuka kusan hekta 5,000 a cikin dazuka 34 saboda hakar ma'adinai ba bisa ka'ida ba tun shekarar 1989 da gwamnatin Ghana ta samar da dokar hakar ma'adinai a ƙananan filaye. Ƙasar bata fuskanci matsala mai girma na gurbata muhalli ba, sai da wasu 'yan ƙasashen waje, musamman Canisawa, suka shiga sana'ar taɓa rauniyar hanya, abin da ya janyo mummunan tasiri ga muhalli tare da tattalin arzikin ƙasar. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
To Maryam, wasu yara shida 'yan Ukraine da Rasha ta ɗauke su a lokacin da ta ƙaddamar da mamayar Ukraine za a sada su da iyayensu biyo bayan shiga tsakani da ƙasar Qatar ta yi, a cewar wani jami'in wannan ƙasa ta yankin Gulf. Dama an zargi Rasha da kwasar dubban yara 'yan Ukraine daga makarantu, asibitoci, wuraren kula da marayu a sassan ƙasar da ke ƙarƙashin ikon sojojinta. Yaran 'yan shekaru 8 zuwa 15 su ne rukuni na biyu na yara ƙanana da za a mayar da su ta wajen amfani da ofishin jakadancin Qatar da ke Moscow a wata yarjejeniyar da hukumomi a Doha suka taimaka aka cimma tsakanin Rashar da Ukraine, wadda ta kai ga mayar da wasu yara huɗu tun a watan Oktoba. A ƙarshe, hukumar harkokin abinci ta duniya WFP yau Talata ta ce za ta dakatar da ayyukan samar da abinci a Yemen.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane na bayyana juyayi tare da yin kira ga hukumomi da su yi cikakken bincike a kan bom ɗin da jirgin saman sojan Najeriya ya saki a kan wasu masu taron maulidi a ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna a ranar Lahadin da ta gabata, har kimanin mutane 30 suka rasa rayukansu. Sun kuma buƙaci a biyu wa mutanen haƙoƙinsu yadda ya kamata. Wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya ya aiko mana da wannan rahoton.
Tun farko rundunar sojan saman Najeriya ta nisanta kanta daga harin, duk da ta ce ba ita kaɗai ke amfani da jirage marasa matuƙa a arewa maso yamma ba. Hakika faruwar wannan akasi ya jawo juyayi da kuma neman binciken yadda aka samu kuskuren don kaucewa hakan a gaba. Ƙungiyar Ansaruddin Tijjaniya da ke kula da 'yan ɗarikar Tijjaniya a Najeriya ƙarƙashin Khalifa Muhammadu Sanusi kuma ke gudanar da maulidi ta buƙaci ɗaukar matakan zahiri kan akasin da ya auku. Malam Alkasim Yahaya Wuri shine babban sakataren ƙungiyar.
Abubuwa sun sha faruwa, gwamnati ta ce za ta tsaya, za ta duba, za a biya diyan su. To a wannan lokaci gaskiya muna kira da babban murya cewa duk da yake mun ga ƙoƙarin da aka yi, gwamnatin Kaduna ta kira mataimakiyar gwamna, ta yi mitin da dukkanin shugabannin addini da wanda ke yan uwanmu suna a ciki da kuma sarakunoni da sauransu, kan ganin cewa lallai gwamnati tana tsaye. Kuma mai girma gwamnan Kaduna ya ta cewa ya magana cewa lallai yana tsaye kan al'amarin nan, kuma insha Allah gwamnati za ta ga dukkanin abin da ya kamata a yi an. To muna kira dai da babban murya da gwamnatin da kuma gwamnatin tarayya da kuma dukkanin wanda wannan abin ya shafa, lallai a wannan lokaci ba za mu ƙyale ba, lallai sai mun ga an biya diya wanda ya cancanci wannan abu sakamako da aka musu. Wanda aka cutar to ya kamata a rama mishi gwargwaron cutar da aka mishi, duk da yake mun san rama irin wayannan abubuwan sakawa saboda an rasa rayuwa ba za a iya ba. Yasa Allah ya ce wanda ya haƙuri madalla da ladan mai haƙuri.
Shi kuma wani zauren 'yan arewa masu sharhi kan lamuran yau da kullum ya nuna takaicin aukuwar harin da ya ce ba daɗin jin hakan ya fito daga waɗanda aka ɗauka masu kare rayukan jama'a ne. Muhammad Ibrahim Gamawa shine kakakin zauren.
Wannan abu ya fara wuce gona da iri. An kashe mutane a Maiduguri aka ce kuskure ne. An kashe mutane a Katsina ta sama nan ma aka ce kuskure ne. An saka kashe waɗansu ma ta sama a Nasarawa, a jihar Nasarawa nan ma an ce kuskure ne. Kuma babu wanda aka hukunta. Zamanin Buhari bai hukunta kowa ba. Wani abu ya ci gaba a zamanin Bola Ahmed Tinubu. Wannan abu bai yi kyau ba, bai dace ba, bai cancanta a ce kuma ya tafi a banza ba. Kuma muna kira a biya waɗanda aka kashe wa 'yan uwa diya, sannan a hukunta waɗanda suka aikata wannan mugun aiki.
Irin wannan kuskure ba farau ba ne, don a shekarun baya ma wani jirgin sojan saman Najeriya ya sauke bom kan sansanin 'yan gudun hijira a Ran da ke Borno kan iyakar Kamaru, inda kimanin mutum 50 suka rasa ransu. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya, to yanzu kuma za mu leƙa jamhuriyar Nijar. A cikin wata wasiƙa da ta tura wa ƙungiyar tarayyar Turai, ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta sanar da cewa jagororin soja da ke mulki a ƙasar sun soke wata yarjejeniyar haɗin gwiwa ta tsaro da aka cimma a shekarar 2018 da nufin ƙarfafa rundunar tsaro a ƙasar don yaƙi da 'yan ta'adda da sauran masu tada zaune tsaye. Sai dai ƙungiyoyin farar hula sun buƙaci hukumomin ƙasar da su nema wa farar hular da ke aiki a ƙarƙashin shirin wani aiki.
Wakilin Muryar Amurka Hamid Muhammad ya aiko mana da wannan rahoton.
A wata wasiƙa ce da hukumomin mulkin sojan ƙasar ta hanyar ministan harkokin wajen ƙasar Nijar suka aike wa ƙungiyar Tarayyar Turai domin sanar musu da wannan matakin na soke ƙawancen sojan ta da ƙungiyar. A shekara 2012 ne dai aka kulle yarjejeniyar tsakanin Tarayyar Turai da gwamnatin wancan lokacin ta Issoufou Mahamadou, inda aka kaddamar da wata tawagar farar fulla da jami'an tsaro ta EUCAP Sahel a Nijar domin su taimaka wa jami'an tsaron ƙasar Nijar yaƙi da 'yan tada ƙayar baya da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke yi wa ƙasar ta Nijar barazana ta hare-hare da ma sauran ƙasashen yankin Sahel. Matakin na hukumar mulkin sojan ƙasar Nijar na a matsayin martani bisa ga zagon ƙasan da Tarayyar Turai ke yi wa Nijar na ƙin amincewa a hukumance da sojawan da suka yi juyin mulki da kuma dakatar da tallafin da Tarayyar Turai ke baiwa Nijar. Da yake tsokaci akan wannan batun, Abdulrahman Dukko, masanin harkokin yau da kullum a jami'ar Damagaram, ya ce rashin samun sakamako mai kyau wajen ɓangaren tsaro ne yasa sojojin suka soke ƙawancen.
Wannan alaka da Nijar ta yanke da ƙungiyar Turai yana dangance da irin kurakuran da an samu a baya, musamman wajen rashin samu babban kaman resulta wanda ya tasiri a cikin yaki da ta'addanci. Kuna gani duka wannan mutanen da an ka kawo a nan Nijar, musamman sozawa na Turai, da kuma kayan aiki da kuma kuɗin da ake zubawa, ba a samu wani ci gaba ba. Ƙungiyoyin 'yan ta'adda sun karu, kuma kuzarin su na wajen kai hari a wajen sozawan mu ya karu shi ma. Kenan sai mu ce kenan wa'annan ƙungiyoyin da Nijar ta samu alaka da su ba su riƙe ba kaman abin da sun kai kamata su yi, ba su yi shi ba.
Wannan matakin dai ya zo ne a daidai lokacin da hukumomin mulkin soja suka kulle yarjejeniyar tsaro da Rasha, lamarin da ya sa masana irin su Alhaji Sani Gambo alakanta faruwar soke kawancen da ƙasar ta Rasha.
Da Rasha tana iya tambayar ko buƙatar ita jamhuriyar Nijar da zamanto in za ta yi da Rasha ya zamanto ta juya ma OTAN Turai baya. Kenan in ku za ta yi da ƙasashen OTAN Turai, kenan Rasha ba za ta iya ɗasa da su ba.
Akwai dai ɗariruwan 'yan Nijar da ke aiki a ƙarƙashin wannan shiri na EUCAP Sahel wanda soke yarjejeniyar za ta sanya su zaman kashe wando. To sai dai ƙungiyoyin fararen fulla a Nijar sun kira ga hukumomin mulkin sojan da su samu mafita ga 'yan Nijar kin da ke aiki a ƙarƙashin wannan shirin. Alkasun Mato ɗan ƙungiyar farar fulla ne a Agadez.
Akwai civil da yawa suna aiki ciki, kaman su wani comptable, wani secretary, wani duka dai abun da ya shafi administration yara ne suka ɗauka. Su wannan yan banga da aka ɗauka su ma suna nan ciki. Kenan waɗannan su ne fanni na wajensu shine yake kawo wani cikas, tun da yake waɗanga in waɗancan sun tafi, kenan su ba za su samu wani aiki ba. Nan ne adda masala. In akwai hali su ne ake son a samu musu wani matsayi. Sannan abun da ya koma wajen tsaro wannan, a mun iya mu sare kasan mu yau da gobe.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana takaicinta dangane da matakin da hukumomin mulkin sojan ƙasar Nijar suka ɗauka. Jagoran manufofin hulɗa da ƙasashe na Tarayyar Turai Joseph Borrell ne bayyana haka a wata sanarwar da ya fitar. To sai dai tun dai bayan juyin mulki da kuma raba gari da ƙasar Faransa, al'umma a Nijar ke bayyana fatan ganin ƙasar ta Nijar ta samu sabbin ƙawayen da za su taimaka mata kawo ƙarshen ta'addanci da kuma bunƙasar tattalin arzikinta. Hamidu Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud, to kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki, noma sannadi na cigaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki, wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushen arziki, mu kama noma yaƙi na cigaba. Kar mu manta baya shi.
Yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa kan tashin goron zabi da kayan masarufi suka yi, musamman tun bayan cire tallafin man fetur da aka yi. Yanzu haka gwamnatin ƙasar ta kaddamar da aikin noman rani na bana a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin ƙasar. A cikin shirin noma tushen arziki na wannan makon, wakilin Mahmud Ibrahim Kwari ya tattauna mana da ministan harkokin noma a Najeriya, Sanata Abubakar Kyari, wanda ya kaddamar da shirin noman rani na bana, inda ya fara da yin ƙarin bayani kan shirin.
Ƙarin bayani shine kamar yadda muka faɗa, shi wannan program ɗin president ne tun lokacin July da ya kaddamar da emergency akan abinci, kuma da aka rantsar da mu ya ce maza maza ku yi taking duk wani irin opportunity ne a samu a ƙara abinci. At least mu samu dai wannan shekarar mu ƙara abinci har zuwa dai inda dai zai isa mutane. To shine a cikin wannan noman ranin za mu yi alkama da masara da shinkafa Da rogo, kuma daga baya kuma cikin damuna kuma za mu ƙarfafa dawa da kuma soya. Saboda haka a yanzu a kan abin da muka yi, irin tallafin da muka yi shine za mu ba wa manomi wanda ya ce zai alkama iri din kyauta, ko na yake so iyakan filinsa kyauta za mu bayar. Kuma taki za mu ba da subsidy na rabin kuɗin. Yana neman taki buhu 6 ne, ya kawo kuɗin 3, za mu ba da guda 6. Amma kuma kun je abin da kuma shi mai girma gwamna ya faɗa, su ma sun ƙara bayyana a cikin nan akwai National Microfinance da suka shiga suka ɗora abun nan akai da wanda ba zai iya kawo, ba zai iya ba, akwai kuɗi ya rage kuɗin nan. A haka ɗin rabin kuɗin shine ya zama kamar 180,000 akan hekta. In mutane biyu ne ma za su kawo akan hekta. To amma shi ma yadda bayani da gwamna ya ce aka kawo 41,000 da wani abu, to shine sauran kuma finance sun za su biya, sai daga baya sai a ba su akan kayan da aka fitar, sai a su balancing da su. Saboda haka ka gani gwamnatin tarayya ta yi nata, shi ma mai girma gwamnan Jigawa shi ma ya nashi. Kawai da a samu mutane su samu bunƙasa, su samu livelihood da kuma ƙarin arziki, da kuma ƙasa ta samu abinci. Irin ma daga Mexico aka kawo, saboda irin wannan variety din, irin alkama din shine wanda ake kira Bulog 100, shine wanda yake juriyan ko da ɗan rashin ruwa kaɗan ne, ko da kuma ɗan zafi ne kaɗan. Shi ya fi irin na daɗin abun nan. Kuma an ka duba ka gani a lokaci akan lokaci muka yi, har yanzu muna da lokacin da za mu iya abun nan. Saboda haka mun gan yadda aka tashi da kuma bayan goyon baya da shi Mr. President Bola Ahmed Tinubu ya bamu, mun samu ƙarfin gwiwa kuma za mu tashi tsaye mu yi wannan abubuwan. Da yake mutane manoma suna jihohi ne, muna aiki da gwamnonin jihohi da gwamnatin jihohi. Kamar misali Sokoto, ko shekaran jiya sakataren gwamnati ya bugo mana ya ce a ƙara muku. Saboda haka in ba dai an gama lokacin iyakar daidai lokacin da ba za a iya sake shuki ba, ba za mu iya san iyakan mutane ba. Amma mu mun shiri, abin da muka yi shiri muna da har zuwa hekta 125,000.
Shi ma ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar manoma ta AFAN a Najeriya ya yi tsokaci, inda ya fara da gabatar da kansa kamar haka.
Sunana Honorable Muhammad Magaji, a sakatare yaɗa labarai na ƙungiyar manoman Najeriya, wato AFAN. Because wannan abin da ya kawo mu yau, ƙaddamar da noman rani na alkama, kamar da ya riga shi mai girma ministan gona da dukkan wani wanda yake da alaƙa da noma a Najeriya, da dukkan shugabanni, da dukkan shi mai girma gwamnan Jigawa, ga kuma tsarin da kaga aka yi. Saboda kamun zo wannan wuri saboda kaddamar da wannan noman alkama na bana 2024 ƙarƙashin ministan ayyukan gona da samar da abinci na Najeriya baki ɗaya.
Kamar ita AFAN, wace rawa za ta taka akan wannan?
To, ai ba AFAN kaɗai, dukkan ƙungiya, akwai kungiyoyi daban-daban ƙanana a nan da manya, da shugabannin masu noman alkama na ƙasa da sauransu duka. Kullum shugabannin ƙungiya su kullum suna ba da shawara ne akan yadda za a yi da lokaci, domin a shi harkar noma kowane abun da kai gani yana da lokacinsa. Shi harkar shinkafa da lokacinsa, harkar alkama da lokacinsa. To saboda haka ita ƙungiya kullum tana ba da shawarwari yadda gwamnati za ta sake kaya a lokacin da ya kamata, sannan su ma manoma kuma su yi amfani da kayan, ba wai su je su yi wani abu daban da shi ba. Da duk kayan da ake bara tun a zamanin baya da an yi amfani da shi a noma yau, da ai ba haka ake ba. Amma mu a wurinmu na manoma, duk kayan da ya shiga hannun manoma, ina tabbatar maka in Allah ya yarda za su yi amfani da shi, domin wannan bana tsarin da aka yi na bana, abin da ya ba mu ƙarfin gwiwa ya faranta mana shine tsarin ya zama daban da sauran tsarurrukan da ake a baya. A baya za a je, minista zai je da waya, za a je kaddamar da abu, sai an yi sati 3, 4 kamin abun ya fara isa hannun mutane. Amma abin da muka fahimta a nan, dukkan Najeriya, wai dukkan jihohin da aka ɗauka guda 15 wanda za su yi noman alkama ɗin nan, already kaya yana wuraren su, manoman da za a ba su yana wuraren su, kayan iri yana hannunsu, kayan taki yana hannunsu. Already wasu ma sun fara shuka a yanzu. Saboda haka wannan ya zama symbolic na wannan, wato kaddamarwa ne kawai za a yi zama kaddamar. To wannan ya ba mu ƙarfin gwiwa, ya zama daban da yadda da ake yi bayan kaddamarwa da wata ɗaya ko sati 3 ana bi. Wannan kamin a kaddamar ma sun riga sun ba da umarni a fara, wasu wuri an yi nisa. Saboda haka wannan ya zo a daidai.
Muke ganin cewa in Allah ya bana za a samu bambanci da yadda ake yada.
Ya kuke, wanda matakai kuke ɗauka game da mutanen da ake cewa manoman riga ne, wato shadda suke sawa su je Abuja a ba su harkoki?
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu, idan Allah ya kai mu makon gobe za mu kawo muku amsar wannan tambaya. Yanzu a madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu da wakilin Majigawa Mahmud Ibrahim Kwari, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da bada umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe. To yanzu kuma ga kaɗan daga cikin saƙonnin da kuke turo mana ta hanyar imel.
To a yau za mu buɗe taskar saƙonnin namu da saƙon Shehu Adamu Rijau ce, Najeriya kenan, yayin da talakawa ke cikin wani hali sai gashi mun ji wai an ware maƙudan kuɗaɗe domin gina wa mataimakin shugaban ƙasa gida a Abuja. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, amma gaskiya abin akwai ɗaura kai. Saƙon Ahmadu Manaja Bauchi daga Bauchi, anguwar Karofin Madaki a Najeriya kuma ya ce, Muryar Amurka, ku isar min da saƙon jaje da ta'aziyya na ga 'yan uwa da iyalan mutanen da aka kashe a Kaduna bisa harin da sojojin Najeriya suka yi wa 'yan uwa masu bikin Maulidi. Da fatan Allah ya ji kansu da rahama. Mu dai a nan arewa ba mu da wata muryar da za ta iya magana ko da ko mutanen arewa za su gari. Saƙon Mahmudu Salihu Kaura na Moɗa, jihar Zamfara kuma ya ce, Salam VOA Hausa, yadda gwamnatin mulkin sojan ƙasar mu jamhuriyar Nijar ke ƙoƙarin ƙulla sabon ƙawance da wasu manyan ƙasashen duniya, muna fatan gwamnatin tamu ta yi duba cikin tsanaki domin ta gano mana ƙasar da idan muka yi tafiya da ita za mu amfana da juna, kuma ta amince mata don kauce ma faɗawa ramin da muka faɗa a baya. Sako na ƙarshe da lokaci zai ba mu damar karanto muku a yau, naka ne Abdul Hamidu Badaraka, Rabe Mai Caji Badaraka, Malam Jafaru Badaraka tare da Sanusi Madattai kuma ya ce, ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar mu Najeriya take yi na gina wa mataimakin shugaban ƙasa gidan da zai kai kuɗi naira miliyan 15, hakan sam bai kamata ba, duba da cewa mafi yawan al'ummar Najeriya suna cikin wani hali. Don haka yana da kyau al'ummomin Najeriya a ci gaba da yin addu'o'i Allah ya kawo gwamnatoci na gari masu kishin ƙasa da al'umma baki ɗaya. To mun gode, ci gaba da aiko mana da saƙonninku, mu kuwa za mu karanto abin da ya sawaka.
To madalla, yanzu kuma ga labaran duniya amma wannan karan a taƙaice.
To a takaicen, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a yi bincike kan musabbabin harin jirgin sama mara matukin nan wanda aka kai a ƙarshen mako har yi sanadin mutuwar mutane 85. Wannan mummunan harin ya auku ne a ƙauyen Tudun Biri da ke jihar Kaduna a arewacin ƙasar ranar Lahadi yayin bikin Maulidi. Haka zalika, gomman mutanen ƙauyen sun ji raunuka. Sojojin Isra'ila sun fafata da mayaƙan Hamas a yau ɗin nan Talata a zirin Gaza, inda suka fi mai da hankali kan kudancin Gazar, yayin da ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa ke bayyana damuwa cewa farar hula fa ba su da wurin fakewa daga wannan tashin hankalin. Tankokin yaƙin Isra'ila da sojoji sun danna daura da Khan Yunis, wani birnin da ke kudu wanda kuma shine na biyu a girma a zirin Gaza. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai yi jawabi ga 'yan majalisar dattawan Amurka a yau ɗin nan Talata, a daidai lokacin da fadar shugaban Amurka ta White House ke ta ƙoƙarin ganin 'yan majalisar tarayyar Amurka sun gaggauta amincewa da ƙudurin samar da wani ƙarin kuɗi don taimaka ma Ukraine a ƙoƙarin kare kanta da take yi daga mamayar Rasha.
To masu sauraro, a nan za mu dasa aya a shirinmu na wannan lokacin, sai kuma can an jima da daddare za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin Ibrahim Ka Almasi Garba da ya taya na gabatar da shirin da Julie Gresham wadda ta haɗa shirin da bada umarni da ma injiniyan Mobile. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama a saurari shirin Yau da Gobe.